Wanda muka ce yau za mu tashi a equation, ma'ana linear equation, quadratic equation da kuma simultaneous equation. To, za mu fara da shi linear equation. In mun yi bayani, za mu ɗau example. Idan an ce linear equation, duk wani equation da yake idan aka zana graph ɗinsa zai bada straight line, wannan shi ake cewa linear equation. Ma'ana ba shi da power, ba shi da komai, wannan shine linear equation. Misali, kamar ina da x plus 2 is equal to 0. Wannan linear equation ne saboda ba shi da power wannan ɗin. Idan aka zana graph na wannan, za a ga zai zama straight line. Ko kuma a ce y is equal to x minus 2. To, wannan ma linear equation ne saboda da x da y duka ba su da power a kansu. To, graph ɗin zai kasance straight line. So duk wani abu da yake da irin wannan kamar shi ake kira da linear equation. So ya ake a nemo solution? Idan an ce solution, shine value na shi unknown. Idan an ce unknown, kamar alphabet x, y su ne unknown. Idan muna da linear equation, ya za mu je mu nemo wannan value ɗin? Wannan shi ake cewa solution to linear equation. Equation in one variable. Solution to linear equation in one variable. Ma'ana idan muna da linear equation wanda yake da variable guda ɗaya, idan an ce variable shine unknown. So za mu ga yadda ake sannan solution of linear equation in two variable. Wannan shine zai leading ɗinmu to simultaneous equation. Akwai mai three variable ma, amma za mu yi limiting iya two variable ɗin. Misali, za mu fara da example sai mu gano. To, za mu fara da na farko. X plus 2 is equal to 0. So, duk lokacin da ake da wannan, idan ana so a nemo value ɗin x, solution ɗin shine value na x. So, za mu yi making x ta zama subject of the formula ko kuma making ɗinta variable. Saboda haka idan muna so mu nemo, za mu ce x is equal to, idan wannan ta tsallaka equal sign, za ta zama minus. Wannan shine dokar. Idan ana da sign a nan, to in ya tsallaka equal sign zai canza. Idan plus ne, in ya tsallaka zai zama minus. Idan minus ne, in ya tsallaka zai zama plus. Saboda haka a nan 2 za ta tsallako nan, sai mu ce minus 2. Wannan shikenan, tunda mun nemo value ɗin x. Wannan shine solution na wannan equation ɗin. Muna da x over 2 minus 1 over 2 is equal to 1 over 4. To, wannan muna da fraction. So idan muna so mu nemo, hanya biyu ce. Imma dai mu fara nemo LCM mu gama da nan side ɗin, ko kuma mu ɗauke shi cancakas mu dawo da shi nan sai mu simplify. To amma bari mu yi amfani da wannan ɗin, zai fi sauƙi. So a nan shi ma za mu yi irin wannan. Wannan 2 ɗin, dan tunda x muke nema, to 1 over 2 zai tsallako nan. Idan ya tsallako nan, nan yana minus, in ya dawo nan ya zama plus. Saboda haka muna da x over 2 is equal to 1 over 4 plus 1 over 2. Wannan shine step ɗin farko. Sannan sai step na biyu, tunda yanzu nan ba whole number ba ce ba, dole sai mun yi abin da ake cewa LCM. Ma'ana sai mun je mun nemo LCM. To ya ake nemo LCM? LCM ana nufin lowest common multiple. Ma'ana number da duka nambobi biyu za su shiga ba tare da sun ba da remainder ba, kuma number ya zama da cewa ita ce lowest number. To tsakanin 4 da 2, lowest number ita ce 4. Wani zai ce, me yasa ba za a ce 2 times 8 ba? Abin da 2 times 4 ya ba da 8. Abin da yasa ba za a ce haka ba, saboda akwai common number. Da babu common number, da kawai sai a ce 2 times 4 ya ba da 8. To amma tunda akwai common number, 4 za ta shiga kanta, 2 za ta shiga cikin 4. Saboda haka 4 shine LCM. To muna da x over 2 daidai yake da LCM ɗinsu shine muka ce 4. Sai mu ce 4 a raba ta gida huɗu, huɗu a raba gida huɗu muna da 1, zai zama da cewa 1 times 1 ɗin sama. Sai mu kuma zuwa mu ce huɗu a raba ta gida biyu zai ba mu biyu, biyu times 1 ɗin sama. Wannan plus gashi, sai mu ce biyu times 1 ɗin sama. Yanzu a nan muna da x over 2 daidai yake da mu ce 1 times 1 1, 2 times 1 2 over 4. To yanzu a nan muna da x over 2 is equal to 1 plus 2, muna da 3 over 4. Yanzu a nan muna da x over 2 daidai yake da 3 over 4. To amma target ɗin ce aka yi mu nemo x. To ya za mu yi? Nan x over 2 ne kuma x ɗaya muke nema. To idan muna so mu nemo x, sai mu yi abin da ake cewa cross multiplying. Cross multiplying. To cross multiplying shine kamar ai crossing number, wannan haɗa ta da wannan, wannan haɗa ta da wannan, wannan times wannan, wannan times wannan. A nan sai mu ce x times 4 is equal to 2 times 3. To muna da nan 4x. Ƙa'idan masu aka yi multiplying tsakanin number da kuma abin da yake alphabet ana haɗe shi. So wannan sai mu ce 2 times 6, 2 times 3 muna da 6. To idan muna neman x, nan 4x ne, mu kuma iya x muke nema. To sai a dividing through, ma'ana dividing both side by coefficient, number da take kusa da x. To over 4 over 4, wannan ta tafi da wannan. X is equal to 6 over 4. Za a iya barin sa a 6 over 4, amma za a mai da shi to the lowest, saboda a ciki za a samu common, ma'ana number da za ta shiga 6 za ta shiga 4, dan a kuma rage shi. To number da za ta shiga cikin 6 za ta shiga cikin 4 2 ce. Idan muka shigar da 2 a nan muna da 3. In muka shigar da 2 a cikin 4 muna da 2. Wannan da yake da mu ce 3 over 2. Wannan shine solution na wannan equation ɗin. Sai na ƙarshe, muna da x plus 3 whole number 1 over 2 is equal to 1 whole number 3 over 2. Yanzu a nan abu na farko da za mu fara yi, za mu yi collect like terms. So irin abu na ɗazu, nan plus nan ya koma nan ya zama minus. To haka muna da x is equal to 1 whole number 3 over 2 minus 3 whole number 1 over 2. To yanzu a nan akwai wani fraction da ake ce mai mixed fraction. To a nan irinsa ne da mu. Shi wannan mixed fraction ɗin za a iya yin sa direct, za kuma a iya converting ɗinsa to normal fraction. To amma hanya mafi sauƙi wadda za a fi ganewa, za a yi converting ɗinsa to normal fractions. Idan za a yi converting to normal fractions, ita wannan babban number ita ake cewa whole number. Za a yi multiplying da ta ƙasa, a yi plusing ta sama. Haka ake yi. Misali shine wannan zai zama x is equal to 1 ɗin nan, za mu fara cewa ita ce whole number, to times number ƙasa plus number sama over still number ƙasa minus, sai mu ƙara cewa 3 ita ce whole number times 2 plus number sama 1 over 2 ɗin. X is equal to 1 times 2 muna da 2, 2 plus 3 muna da 5, 5 over 2 minus 3 times 2 muna da 6 plus 1 7 over 2. Yanzu a nan LCM ɗin shine 2. So muna da 2 a matsayin LCM ɗinmu. 2 divided by 2 muna da 1, 1 times 5 5, 2 divided by 2 1, 1 times 7 7. Wannan daidai yake da mu ce 5 minus 7 daidai yake da minus 2 kenan over 2. Saboda ita 7 ta fi 5 girma, so sai dai ya zama minus. Kamar a ce an kana da ₦5, an biyo ka ₦7, saura ₦2. So yanzu a nan sai mu ce me? Minus 2 divided by 2 daidai yake da minus 1. So value ɗin x a nan shine minus 1.